نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Juma'a, 14 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 13 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne karatu na 242 a cikin littafin Aqa'id Shi'a al-Isnai Ashariya su'alun wa jawabun, wallafan Abdurrahman bin Sa'ad ash-Shakari, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin tambaya ta 133, da inda tambayan take cewa wai har zuwa yanzu bata sake zani dangane da aƙidan nan ta taƙiyya da 'yan Shi'a ke cin kasuwanta, suke moranta domin bai wa ɗirkaniyarsu kariya ba. Bari in gaya muku, babu wata matsala ƙwaya ɗaya a cikin Shi'a wanda ba saɓani da tufka da warwara sama da 100 a kanta. Wannan ya ce e, wancan ya ce a'a. Sanda wani ya addu'a a kan waɗanda suke aikata wani abu, sannan wani ya tattakura kuma ya tsine ma masu wannan abu. Wannan zai tabbatar maka da cewa wannan aƙidan ba ta Allah ba ce, ba Allah ne ya yarda a yi ta ba, ba ta da alaƙa da musulunci kwata-kwata. Su da kansu malaman Shi'a sun tabbatar da wannan. Waɗannan da kuke zama da su a cikin garuruwa da kasuwanni da fagagen mu'amalolinku da yawa, jahilai ne, ƙauyawa ne, 'yan zanga-zanga ne, 'yan ƙasida ne, ba su ma san me Shi'a. Su abin a tausaya musu ne, a kira su ne bil hikimati wal mau'izatil hasana, a nuna masa cewa in dai addini za su to su rabu da wannan shigantaka. Dan Shi'a ba musulunci ba ce, shigantaka ce, tsara ce na wani ɗan tsagera hatsabibi shaƙiyi mai suna Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi. Shi ya ƙirƙiri wannan addinin, ya zame ma musulunci fitina da musiba. Mun karanto da ku a baya har cewa suke in ka ji an ce hukuma azzalima, suna nufin jagorancin musulmi da musulunci. An fahimci wannan da kyau ko? Sai muka yi tambaya, in shugabanci da jagorancin kafirai ne ‘yan uwansu kuma fa, ya sunan shi? Musulmi yana jagoranci na musulunci, sun ce zalunci. Da me mutum zai ya zama adali, ya zama ba Yahudi ɗan uwan Abla ɗan Saba, ko ya zama tantirin munafiki ɗan taƙiyya irin Abla ɗan Ubay ɗan Salul, ko ku ya zama tantirin fasiki dillalin mutu'a, ya zama riƙaƙƙen ɗan daduro? Wani ne zai kamar khawariji, ka zo masallaci sallah su buɗe maka wuta, ka je wajen wa'azi su jefa muku bom. To me za ka yi ka zama musulmi a wajensu? An zo sallah an ce ba a so, an zo kaza an ce ba a so. Wani ne kawai zai koma gefe ya ƙirƙiri ra'ayi, zaman ka lafiya ka bi, in ba haka ba kuma to ka san sauran. Allah shi kiyaye. Malai ci alqasima. Laqad kana al-ikhtilafu al-kasira fi akhbar shuyukh shi'a Min asbabi tarki kasirun min ash-shi'a bitashayyu. Kun ga irin wannan ɗirkaniya da fagauniya da tufka da warwara da ke cikin riwayoyin Shi'a, wannan ya sa da yawa aka sami 'yan Shi'a Allah sun bar addinin Shi'a. Ku je ku sami kasusuwanmu da muka yi mataken samarin Shi'a, kusan kasusuwa ne sun kai 100. As'ilatun qada shabab Shi'a ila al-haq. Wasu tambayoyi ne da aka yi su aka ansa su, wanda sun jagoranci da yawa daga cikin samarin 'yan Shi'a sun bar wannan addini na Shi'anci da yawa. So za a ce kaza a ciki kuma zai garo a saɓanin wannan. Yanzu in za su yi tarurrukansu, ba baƙaƙen kaya suke sawa? Mun kawacin Alkafi na Kulaini, yadda aka tsine ma masu sa baƙaƙen kaya daga sai da na Ali, da bayyana cewa fara'ina ne, tawagan Fir'auna suke wannan aiki. A wani wajen kuma sai gaji ana jinjina ma masu muzahara da baƙaƙen kaya. To sai ka ce sun manta ne. In ka ɗauko masu irin wannan ka ce da Allah ji addinin ku yadda yake, sai su ce wata ƙiya ce. Shi yasa ita taƙiya sun riƙe ta a matsayin garkuwa ce da ke tare masu bayyanan ƙarerayin imamansu. Allah ya kyauta. Bal wa hatta min shuyukhihim, ba nan ba, hatta manya-manyan jagororinsu, manyan shehunansu, an samu sun yi watsi da wannan addini na Shi'anci saboda wancan fagauniya na riwayoyin nasu. Hatta atarafa bidhalika shaykhuhum wa hujjatuhum, har sai da ɗaya daga cikin shehunansu, hujja a wannan addini na Shi'anci, ya ɓara yi magana akan wannan magana, mai suna a Tusi fi zamanihi. A zamanin rayuwar Tusi ya koka akan yadda addinin Shi'an ya samu koma baya, gama gari da shehunnai suka yi ta ruwan barin addini, suna shiga addinin Musulunci, suka watsar. Don mutum zai ga shi fa mai hankali ne, amma ta yaya ake zuwa mai da irin wannan maganganu na rainin hankali kuma? Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To shine sai ma da ce fa kaifa bi zamanina al'an. To kuma ya zaka auna da zamanin mu yau? Wallahi har yau barin shi yanci yake. Duk wanda kaga ya zauna cikin Shi'a, akwai abin da yake samu. Amma dai ka tambaye shi addini ne, ya san ba addini ne, yana yi ne saboda wata manufa. Kila fasiki ne an haɗa shi da dadaro, maƙaryaci ne, munafiki aka haɗa shi da taƙiyya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mai kwaɗayin kuɗi ne da kwaɗayin kaza, yana danne kuɗin da suke ansa hannun mabiya, yana rayuwa cikin sauƙi. Dole ya riƙe wannan domin kada ya zama yana rayuwa kamar kowane irin musulmi, sai dai ba Allah, ba wani return da ke zuwa mashi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya sauwaƙa. Walaƙad ta'allama hujjatuhum at-Tusi lima alat ilayhi ahadithuhum. Malam ya ce haƙiƙa shi wannan shehin nasu Tusi ya shiga matuƙan damuwa sakamakon irin abin da ya ga hadisansu sun ja musu min ikhtilafi wa tabayun wal munafat wa tadat, ta irin abubuwan da ake samu a cikin hadisan na al-ikhtilaf, saɓani, hadisi ɗaya saɓani sama da 50 a wannan hadisi wani, wata bayo da wannan yinan wancan kuma yinan, wal munafat da tufka da warwara, wattida da karo, maganganun na karo da juna, suna kishiyantar juna, hatta la yakadu yattafiqu khabarun Ta yanda a cikin hadisan 'yan Shi'a zai wahala ka samu wani zance illa bi izaihi ma yudadduhu, face sai ka ga wani a kusa da shi ya warware shi. Mun gani? Za a ƙulla babi a littafi ɗaya, amma babin can gaba ya sa ma na farko gare da ya riƙe shi. Sai ka ce wannan irin addini ne. Sun ta ƙoƙarin amfaani da makamin taƙiyya, amma wani abin kai ka san wallahi ƙarya ne. An fahimta? Ƙarya ne. Komai nasu saɓani ne. Mun karanta da ku a cikin littafin Alfarqu Bainal Firaq cewa hatta mahadi, akwai mahadi sama da 12. Mun gano wannan? Saboda kowace kaso daga cikin karkasuwan ƙungiyoyin addinin Shi'anci suna da nasu mahadin. Mun fahimci wannan? Su koma 'yan Shi'a Buturiya, su ba su ma yadda da Hassan da Hussein ba kwata-kwata matsayin imamai. Domin bayan rasuwan Sayyidina Ali sun ce wanda ya zama khalifa a bayan shi shine ɗan shi wanda ba Fatima ta haifa ba, kuma wannan shine Mahadil Muntazar. Sai ya bayyana ƙarshe ne zai haifi 'ya'ya 10, su ne imamai. In aka haɗa da shi da Ali sun zama me? Sun zama 12. Wannan shi mata ƙiya ce. Mun gano wannan da kyau ku? Sun ce yanzu haka yana can a Jabal Radwa, inda huwa aslun wa ma'u. A wurin akwai ƙorama ta ruwa da zuma, su yake sha yake rayuwa. Daman shi zakuna ne ke gadin shi. Yuraji'uhul mala'ikatul kalama, mala'iku ke zuwa suke ɗebe mai kewa ta hanyar hira da sauransu. Suka ce shine Mahadiyul Muntazar, shi suke saurari ya bayyana, kuma shine Muhammadu bin al-Hanafiya. Kun fahimci wannan? Mun zo mun bayyana muku kowace kasan aƙidan Shi'anci suna da mahadin da ya saba mana waɗancan. Abin da ya sa kuke ganin Shi'an da aka kawo tallanta ƙasan nan jahilai suka karɓa da marasa rabo, ita ce wannan Ja'afariya Isna a Shari'a. Kun gano wannan? Su ne suke da wancan mahadinsu da aka ɗauki cikin shi a cinya. Ita uwar shi bakarariya ne, ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Tarihi ya tabbatar da baban shi bai taɓa haihuwa ba, amma kuma shi ne baban Mahdi Muntazar. Da aka matse su sai suka ce ai shi an yi cikin shi ne amma a cinya. Kaga normally ciki ana yi ne a cikin mahaifa, a can ciki ko? To shi nashi special ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. A ce a cinya aka yi shi, kuma ta cinya aka haife shi. Shi ne zai yaƙi azzalumai, amma lokacin da aka haife shi, wai da azzalumai suka fafare shi, shi ne ya shige wannan sirdab ɗin da yaran da za ku iya fahimta da kyau so kawai. Kun gano wannan? Wai a can ya gudu da Ƙur'ani da waye-waye, duk dai maganganu ga su nan na rainin hankali, wanda gara ka je ka samu tsohuwa makararriya ta biya maka gizo da ƙoƙi, kai ka san in ta gama ta ce maka ƙurungus, kai ka san me ka ci. Amma wannan fa da suna addini ake biya maka. San ce to Ƙur'anin da ya gudu da shi ya bar mutane sa ta mutuwa ba Ƙur'ani. Da Allah in dai ba zai fito ba har yanzu ya jin tsoro, to da Allah a tura mai kofiya ya mana photocopy koko ya turo. An fahimci wannan da kyau? Ƙarya ce fa. Mutumin da ya gudun ma masu yaƙi da sanda da kwari da baka da barandami yana tsoro kasa kashe shi, shi ne zai fito yaƙi masu nukiliya?
Da jiragen yaƙi da motocin yaƙi. Shi mahadi na musulunci ko shi ko haihuwar iyayen shi ma ba a yi ba. Shi kuma in ya zo zai faɗa da su Dujal ne. Kun gano wannan? Su kuma sun ce in nasu mahadin ya zo, su Abubakar da Umar zai je ta duka a Maka da Madina. Kalli ƙarya. Kawai shi kenan, annabi yana kwance da abokan shi suna shakatawansu, sai ka ce su zo, wani mutum ya kama bugun su. Kai, Allah ya tsine ma ɗan shi albarka. Allah ya shi ba su da mutunci. Suka zagi abokan annabi, suka zagi matan shi. Kuma suka ce wai addini ne, saboda sun mai da kai shawara ki wai ka zo kai. Allah shi kyauta. Mala ya ce wala yaslimu hadithun illa wa fi muqabalatihi ma yunafihi. Ba ka da wani hadisi ƙwaya ɗaya da ya kuɓuta a cikin addinin Shi'a face sai ka samu wanda ya kore shi. Hatta ja'ala mukhalifuna zalika min a'zami tu'un. Tusi ya ce sai da aka waye gari waɗanda suka saba mana a bisa wannan aƙida sun riƙe wannan a matsayin abin suka alama zabina, suna sukan mazhabin. Ya ce wannan abin da kai ci da me ya kama kai, in za ka musulunta ka musulunta, ba addini ba ne da Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan zance na Tusi yana cikin littafin Tahzibul Ahkam, juz'in farko, shafi na 9. Wa kazalika ishtaka aidan shehukum al-Faid al-Kashani, wani malamin su da suke ji da shi Faid al-Kashani, shi ma ya kuka akan wannan, min ikhtilafi ta'ifatihi, na irin saɓanin da mabiya addinin da yake ciki suke da. Faqala, ce tarahum yakhtalifuna fil mas'alati al-wahida, za ga imamansu sun yi saɓani a matsala ƙwaya ɗaya ala 20 ƙaunar, magana 20 aw 30 aw azid. Yace in kaso ma ka ƙara, wallahi shi ma zai ƙara sama da haka. Magana ɗaya, magana 20, 30, 40 zuwa 100, magana ɗaya ta ƙi zama. Mun gano? Don an mai da ke ɗan oda shawara ki kana cewa kai ya aka yi haka, sai ci ai taƙiyya ce, akwai Ahlus sunna ne a wajen, saboda ka dole ne a ɓoye. Suka ce duk sanda kake zaune a garin musulmi to taƙiyya ta zama wajibi. Ku tambaya, in ka je garin iyayen gidansu Yahudawa, ita kuma nan me za ka yi? Ina karraba mu da wannan mugun aƙida. Bal law shi'tu aqul, ya ce da na so fa zan iya cewa lam tabqa mas'alatin far'iyya cikin ta ba, aw fi ba'd muta'alliqatiha, ko wani abun da masu jawabi a ƙarƙashin matsala ba su zo da abin da ya rubuta ta ba. Ba wata matsala ƙwaya ɗaya kowace iri ce. Malamin sai ɗan shi yake faɗi a cikin littafin Alwafi, jizin farko, shafi na 16. Mun gano wannan da kyau ko? Salisan, zance na uku, kwa kwana. Eh, na ji wata ta ce in malam mu tashi a salisan. Allah kai mu gobe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.